Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Nasir Salisu Zango. To, alhamdulillah, takaitaccen tarihi na dai shine sunana Nasir Salisu Siro, amma an fi sani da Nasir Salisu Zango, kuma haifaffen unguwar Zango ne cikin gari bayan asibitin Murtala. An haife ni shekarar 1978. Na yi karatun primary da secondary a makarantar Ƙofar Nasarawa Primary da kuma Ƙofar Nasarawa Secondary School. Na kammala a shekarar 1994. Daga nan na sami shiga kwalejin share fagen shiga jami'a, wato CAS kenan. Daga nan na yi IJMB, na kammala a shekarar 1997. Daga nan na sami gurbin a karantar fannin aikin jarida a Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma da na kammala a shekarar 2003, na yi bautar ƙasa a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Daga nan bayan na dawo, na sami aikin koyarwa a ƙarƙashin hukumar lura da makarantun sakandare ta jihar Kano. Na ɗan yi koyarwa a taƙaice har na koma a kwalejin ilimi ta tarayya FCE Kano kenan. Na je na samo babbar diploma ta shaidar ƙwarewa a koyarwa. To amma ganin cewa dama aikin jarida na karanta, daga baya na jingine ko kuma na ajiye koyarwar, na koma aikin jarida gadan-gadan, inda na fara daga nan Freedom Radio a shekarar 2005. Na fara aiki a shekarar 2005, tun ina na fara da kaman abin da ake cewa raɓadanni, wato artist, ba cikakken ma'aikaci ba. Don haka a wancan lokacin ina artist kuma ina ci gaba da aikina na koyarwa. To daga baya da abin yayi yawa, na zama cikakken ma'aikaci a Freedom shekara ɗaya, 2006 kenan, sai kuma na ajiye koyarwar. Daga nan kuma na ci gaba da aiki a Freedom tun daga reporter mai kawo labarai da mai karanta labarai, na yi zama kuma mai kula da shirye-shirye daban-daban har na kai matsayin manaja. Amma duk kafin wannan, a shekarar 2011 na samu zuwa samun horo a ƙasar Jamus. Na je na yi wani course na wata 6 a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Daga nan na dawo a 2011, ƙarshen shekarar 2011, da na dawo Kano kuma sai suka ɗauke ni aiki a matsayin wakilinsu da mai aika musu rahotanni daga nan Kano. Na fara a shekarar 2012. Rahotona na farko shine labarin zanga-zangar man fetur da aka yi lokacin shugaba Jonathan. To kuma daga nan kaga sai aka shiga rikice-rikicen Boko Haram. To shine labaran da na ci gaba da bayarwa kuma har yanzu kaga tun daga 2015 har yanzu ina tare da gidan rediyon Jamus. Ni ne wakilinsa a Kano, ni nake aika musu da rahotanni. Kuma yanzu kafin nan na yi manaja na sashen shi a kula da al'amuran yau da kullum na nan Freedom Radio. Daga baya kuma na zama manaja na sashen labarai da al'amuran yau da kullum a nan Freedom Radio. Kuma ina da aure, ina da 'ya'ya. Wannan shine a taƙaice tarihi. To aikin jarida da aikin koyarwa kusan ɗan juma ne da ɗan jummai. In ka kalli nature su, yadda yanayinsu, za ka ga na farko ita aikin koyarwa ilimi kake bayarwa da tarbiyya ga ɗalibai. To idan kuma ka kalli aikin jarida, shi ma kusan ilimi ne da tarbiyya a ciki, domin za ka ba da labaran da za su zama darasi ga al'umma. Za ka riƙa yin kuma ɗan bambanci. Za ka ga ko da a makaranta ma ana yin gwagwarmaya, amma za ka ga gwagwarmayar ta ɗan sha bamban. A makaranta za ka kana gwagwarmayar a ganin cewa kowane malami ya shiga aji da ba haƙƙinka ba ne, ko gwagwarmayar ma da ake ta waje, za ka ga ai mutum ba wai dole aka ce sai ya yi ba. Don haka a makaranta za ka ga malamai ba sa son shiga aji wani lokacin. Wani lokacin za ka ga abin da ake koyarwa ba shi ya kamata a koyar ba. Shi ma za ka ga abin yana damun ka, za ka riƙa ƙoƙarin a gyara. Ka ga wancan ma gwagwarmaya ce. To Mai jarida kuma kaga tana da faɗi, kuma abu ne wanda za ka ga baka fiye burgewa ba, tunda kamar alƙali ne, idan kai shari'a za ka ga a ranar da kai shari'a za ka yi masoya biyu, za ka yi maƙiyi guda ɗaya, za ka yi masoyi guda ɗaya. Misali, idan alƙali ya shari'a ya yanke hukunci ya ce wane an same shi da laifin sata, to wannan wanan ya zama maƙiyin alƙalin nan. Wanda kuma aka ce kai kuma an maka, an ma sata, an dama da kayanka, shi kuma zai zama masoyin alƙali. To wannan tafiyar ita ce abin da yake faruwa a aikin jarida. Kullum za ka riƙa ganin cewa idan ka ɗauko labari za ka ce an yi kaza, ko dai gwamnati ta ji haushinka wataƙila, ko kuma mutanen gari su ji haushinka a wani ɓangaren idan abin ya yabi gwamnati. Idan kuma ka yi abin da kuma ya soki gwamnati, mutanen gari su ce suna murna. To wannan ita ce kaɗan daga cikin gwagwarmayar aikin jarida. Banda kuma abubuwa da za ka yi ta gani na zalunci waɗanda sai dai ka faɗa, ba za ka iya gyara ba. Za ka ga ana ta zaluntar mutane, za ga a ce an yi wa mutum fyaɗe, yarinya ƙarama an mata fyaɗe. Ka zo ka yi labarin, mutane ba su san kai menene dalilin da ya sa ka yi labarin ba. Amma mutane su ce ai kana yaɗa baɗala, wani ma ya ce yin labarin shi yake sawa ana yawan yi. Wai kuma mu idan mutum ya zo ya tambaye mu, za mu gaya masa cewa wannan kaga an yi mata fyaɗe, ba ta da kowa, wanda ake zargi ya yi fyaɗen mai kuɗi ne, ko kuma a'a babansa mai kuɗi ne, ya je ya yi haɗa baki da su wane da su wane, an kashe maganar, ita kuma ga ta zo mana tana kuka. To ya za mu yi in mun tsinci kanmu a irin wannan yanayi? To ya za mu yi labarin? Mu ba za mu kama shi ba, amma za mu sa abin ya zama duniya ta ji don a zo a ɗauki mataki. Kuma mun yi irin wannan, an sha yin irin wannan, a yi abu ya kwanta, sai an dawo gurinmu mun yi labarin, mun sake maimaita shi, mun ɗauko labarin, sannan za a ɗauko wanda i laifin a kama shi. Kwana-kwanan nan an yi guda biyu. Kwana-kwanan nan ina ga ba a fi sati 2 ba, wata mata, wani mai kuɗi da ya ɗauke ta, ita da babata da zammar zai taimaka mata, ya yi mata, ake zargin ya mata fyaɗe, har ya mata ciki. Aka bar zancen, ya yi tafiyarsa, an je gurin 'yan sanda aka ba da belinsa, ya tafi. Sai da muka dawo muka sake, suka zo muka yi labarin, sannan muka ci gaba da biya tare da muka ci gaba da bi tare da ƙungiyoyin kishin al'umma, su ma da suka ji labarin mu suka shigo, muka zo muka ci gaba da bi. Yanzu an sake kama shi, an kai shi kurkuku, kuma ana ci gaba da shari'a. Ƙarshen an same shi da laifi, za a yi masa hukunci. Aka ita ma wata ƙanƙanuwar yarinya ba ta fi shekara 11 ba, an yi mata, aka zo abin ya zama matsala, ga talauci, ga me, yanzu haka mun samo mata wani bawan Allah ya biya, ya ɗauki nauyin karatun yarinyar, ya ɗauki nauyin kuɗin haya, ya ɗauki kuɗin nauyin ba ta jari. Duk mun ba ta waɗannan abubuwan da nake gaya muku, ya ba mu, ba a san ma waye ba, kuma ya mun yi. To irin waɗannan in na tashi zan zayyana maka su, sai mu kwana muna wannan labarin. Akwai yarinyar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, fyaɗe aka yi mata, 'yar shekarar ta 2, har sai da ta mutu, gawarta aka tsinto, aka duba aka fyaɗe aka yi mata. A bincike bincike aka gano ana zargin maƙocin, amma da ya zo i shawo kan baban yarinyar, ya ce shi ya haƙura ya yafe. Uwar ta ce ba ta yafe ba, da sassafe ta zo gurinmu tana kuka, ta ce gashi gashi. Da muka yi labarin, aka sake kamo shi, aka kai shi kurkuku. To irin waɗannan, mai ɗaki shi ya san inda yake masa.
Haka yake, ƙwarai kuwa.
Kai da kake a waje kana sauraro, kada ka yi saurin yanke hukunci idan ka ga an yi kaza. Duk wanda zai yake da zuri'a, yake da mutunci, yake da daraja, ba zai so ita faɗar labari mara daɗi ba. Yau ka ce an yi fyaɗe, yau ka ce an kashe wane, yau ka ce, to amma ka fara tambayar wanda i ɗin, ka ba shi uzuri, ka tambaye shi ka ji, wai me isa aka yi labarin kaza, aka yi labarin? Sai mu ga uwa labarin bai dace ba. Sannan ne shi kuma zai zo ima bayani, ai kaga saboda dalilin labarin ne aka samu daraja ta kaza, aka samu ɗaukan mataki na kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. To wannan irin waɗannan kaɗan ne daga cikin irin gwagwarmaya da ɗan jarida in dai zai tsaya ya kamanta aikinsa yake yi. Sannan ko da yaushe kuma shi ɗan jarida za ka ga ɗan siyasa ne. Domin duk inda ake za ka ga siyasan mu ƙazamar siyasa ce, ba wannan ba za ka ga to duk abin da kai sai an karkata ka an ce ai saboda wane kai. Kuma mutane ba sa mancewa cewa jiya an aka ce maka kai ɗan wane ne, gobe kuma sai ka ga an ce maka kai ɗan wane ne, jibi ma a ce. To don haka in dai ka samu kanka zagayawa kake yi, yau a ce kai ɗan wane ne, yau a ce kai ɗan wane ne, to sai ka gode wa Allah a matsayin kan ɗan jarida. Dama kuma ba za ka iya gamsar da mutane gaba ɗaya ba, sai dai ka yi iyayenka. Kuma alhamdulillah za ka ga, misali duk gwagwarmayar da muke za ka ga ba mu kaɗai ba ne. Kuma akwai abu ba zai yiwu a ce komai mun yi shi 100% ba. Mu ma ajizai ne, 'yan adam ne mu. Muna yin kurakurai, mukan yi kuskure, mukan yi gyara, muna da mu ma namu laifin.
Muna da kuma namu daidai ɗin. To ko da yaushe in za ka yi wa ɗan adam hisabi, sai ba ko a ranar lahira za ka ga ba wai ca za a yi wai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa imanin ɗayan ku ba zai shigar da shi aljanna ba sai da rahamar Ubangiji. So in an zo hisabi, ba ana cewa wanda yake da alhaki ake shigarwa wuta ba. Ana auna sikeli ne, a ɗora ka a sikeli, a ga da alhakinka da ladanka wanne ifi. In ladanka yafi yawa, shikenan sai ka shiga aljanna. To don haka mu ma a riƙa kwatanta daidai ɗinmu da rashin daidai ɗinmu, to shine sai ka yi adalci. Amma kullum idan ka kafe akan cewa yau an yi ba daidai ba, kuma shine abin da za ka mai da hankali a kai, to ba za mu samu ci gaba ba. Kuma al'ummar mu za ka ga tana ta dagewa, tana ta zama a baya. Har ma waɗanda suke gwagwarmayar ake ganin suna kamanta gwagwarmayar za su gaji, domin waɗanda kake yi domin su ba su ma fahimta ba, ko kuma a'a, an ba su taliya ko an ba su ɗan wani abu ɗan ƙanƙani, sun mai da kai abokin gaba. To irin waɗannan abubuwan za ka ga su ne gwagwarmayar ma da tafi zafi a cikin aikin jarida. To, ka san an ce wai in mutum bai da ubangida, ba shi ba komai ba ne. Kuma duk wanda ka ji ya ce shi abinsa shi kaɗai yake yi, ko kuma shi ya ƙirƙiri abinsa, to da yawa za ka samu ba haka ba ne. Don haka ina da, tun kafin na shiga aikin jarida ma ina da waɗanda nake gani tun ina yaro ne suke ban sha'awa a aikin jarida. Kuma har Allah ya taimake ni wasu ma daga cikinsu na zo na yi aiki da su. Kamar irin su misali, Alhaji Halilu Ahmad Getso, Allah ya ƙara man lafiya, yana nan dattijo ne sosai. Ina sha'awar salon aikin jaridarsa na rashin tsoro da gwagwarmaya. Shi amma na yi yarinta da yawa na yi aiki da shi, ban taɓa yin aiki da shi ba. Amma dai na san shi tun ina yaro, ina bibiyar ayyukansa. To haka kamar su marigayi Abdulrahman Nuraini, mun yi aiki da shi a nan Freedom, ina sha'awar salon labaransa. Irin su marigayi Umar Sa'id Tudun Wada, wanda ya zo ya zama ma kusan shi ne mai gidana na kai tsaye a nan Freedom Radio. Domin yana lokacin yana manager operation, ni kuma ina ƙarƙashin, ina department ɗin operation. Da haka ko da yaushe muna aiki da shi kuma yana sa ni a hanya sosai. Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya albarkaci bayansa. To akwai su iri-irin waɗannan da yawa waɗanda za ka ga wani lokacin ma salon aikinsu ne zai sa ma i ƙara janka, kai ma ka bi tafarkin da kake kai. Ai, ka gane, gaskiya ban san abin da kake nufi da koya ko kuma baiwa ba, gaskiya ban fahimta ba, amma abin da na sani shine duk wani abu da ake yi a gari za ka ga akwai sha'awa, akwai kuma mutumin da za ka ga ka taso kawai ka ga kana yin abu. Ni tun da na taso a gidanmu tare da iyayena da kakannina ma, so kuma na taso a mahallin da ana yawan yin amfani da karin magana. So ina yawan ji a gida kuma ina yawan ɗauka kuma sannan suna bani sha'awa. To ka ga duk abin da ka ga kana cikinsa, kana kusa da masu yi kuma abin yana burge ka, to definitely za ka taso kana yin sa. To gaskiya ina sha'awar in ga ina yin zance saɓanin zancen da yake na gama gari. So wannan yana ƙara min ƙwarin gwiwa kuma a karatuna na yi Hausa sosai tun daga CAS. Na yi Hausa, na yi courses na Hausa sosai domin ƙara min gwiwa. Don har babbar diploma na ƙara komawa na yi akan Hausa. So ka ga wannan yana ƙara min sha'awa, ina sha'awar Hausa. Shi sa ma na fi son koma menene na yi da Hausa. To, in aka ce mawaƙi, ka gane, kusan kowa ai a wanda kamar yanzu misali a ce 'yan fim ne. Ka gane? Za ka ga kusan mutane ba su sani ba, duk sun zama 'yan fim ko iyalansu sun zama 'yan fim. Za ka ga duk yara yanzu za ka ga kowa ya shiga TikTok yana bin waƙa ko yana kaza ko yana kaza ko yana bibiyar, in kana ko baka abu kana bibiyar mai yi sau da ƙafa. Kai ma kana. So waƙa gaskiya tana ban sha'awa. Ni ba mawaƙi ba ne gaskiya, ba mawaƙi ba ne, ban taɓa zama mawaƙi ba, amma kuma waƙar tana bani sha'awa domin waƙa ai azanci ce. Ba ko duk wanda kaga Allah ya masa baiwar yin waƙa to yana da ƙwaƙwalwa sosai, yana da basira. Akwai wani mawaƙi, ina jin ko ɗan Asharalle ne, za ka ji a waƙarsa yana cewa marar basira Ba ka taɓa jin mara basira ya waƙa ba. So waƙa tana ban sha'awa tun daga jami'a. Na yi nazarin waƙoƙi sosai, waƙoƙin Hausa. Na yi nazari tun daga CAS, a cikin kwasa-kwasai na akwai Hausa, kuma na yi nazarin waƙa sosai, na yi feɗe waƙa, na yi komai da komai, na san yadda ake bin jigon waƙa, na san yadda ake tsara ɗango da tsara baituka da ƙafiya da ƙwar da duk abubuwan za ka ga wasu abu. To amma tunda ban shigo a matsayin mawaƙi ba, zai zama ba waƙa ce a primary. Misali, ba ita ce muhimmin abin da nake yi ba. Domin da ita ce abin da nake yi, ba zan ji nauyi ko kunya ko tsoro a ce ina yin waƙa. Domin na yarda cewa gaskiya waƙa ƙwarewa ce, sai mai basira ne yake iya yin waƙa. Kuma duk wanda yake waƙa, musamman in waƙa tana burge ni, nakan ɗauka na saurara, har ma wani lokacin ni ma nakan bi. Nakan zauna ma na yi duk wata waƙa da ka sani, na zauna ni kaɗai ina yi. Duk wanda ya san ni zai san ina bibiyar waƙa. Kuma in waƙa ta burge ni, ina ɗaukar ta, musamman in na ji an zuba basira a ciki.
Well, to, ƙalubale ai kullum a cikinsa ake. Amma mutane aka ce ƙalubale, ana faɗa wani babban wata ko babbar wata masifa ko babban wani sarƙaƙiya da ka shiga. Ka san, na san duk ƙalubalen da na fuskanta gaskiya ba ɓoyayyu ba ne. Muhimmai daga ciki dai shine attack na 'yan daba da suka taɓa attacking ɗina har suka samu nasara suka zubar min da jini. Akwai wata rana wani an yi bikin ranar yaƙi, rana kamar ta jiya, ranar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. To sai 'yan hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi NDLEA suka je Island, suka je suka kai musu mamaya. To a wannan abin da aka yi, wasu daga ciki sun mutu. Aka samu rikici tsakaninsu da sauransu. To na je ɗaukar rahoton, na shiga cikin 'yan dabar. A tunanina za su gane cewa ni ba ɗan wannan ne, aikin rahoto na zo ɗauka. To amma gaskiya sai suka zama suka fusata, suka biyo ni suka riƙa sara na, sun saran sai da aka yi min aiki a ka. Wannan shine ƙalubale dai na zahiri da na fara fuskanta. To banda wannan akwai matakai da suke zuwa, ka ji an ce 'yan sanda suna nema na, ko kuma a ce 'yan daba suna nema na, musamman 'yan dabar wata jam'iyyar. Misali, na yi labarin da 'yan wannan jam'iyyar ko gwamnati ba ta so, a ce 'yan dabarsu suna nema na. Zo wannan ka ga ba a taɓa, ba wanda ya taɓa cin mun a wannan. So banda wannan kuma akwai ƙalubale na, akwai marigayi a Tambari Yabo, AIG ne a nan Kano a Zone 1. Ya taɓa yin kwamishina ma a Kano. Ya taɓa zuwa gidan rediyo, a nan gidan rediyo ya ce ana nema na ruwa a jallo, duk da cewa ba a kama ni ba. To ka ga wannan ma ƙalubale ne. Sannan wani lauya ya taɓa yi min waya a sirrance, ya ce min da Allah duk inda nake na gudu, domin gashi ya ga alƙalai suna meeting, za a zo a kamo ni. Saboda na yi labarin wani alƙali da aka kama ya ci kuɗi, ya cici kuɗin mutane, ya yi damfara, ya yi waye, aka kama shi. Kuma shugabar alƙalai ta wancan lokacin, Justice Maryam, Justice Aloma Mukhtar, ta zo Kano, ita ta ce a kama shi a gaban mutane. To sai ni kuma na zo na yi labarin. Don haka wannan lauyan shi ya gan ice gashi nan ya ji suna cewa za su kama ni. To kuma wani abu da ba su sani ba shine shi wannan kamun da suka ce za su yi min shine kamun dai da shi marigayi Tambari Yabo ya ce za a kama ni. To amma shi wani abu ne namu ne da shi daban. Allah ya gafarta masa. Domin a cikin wani labari nake yi na wata 419, dogon labarin ne. 419 wasu manyan mutane suka yi. Da suka yi 419 ɗin, a cikin 419 ɗin wanda aka yi abin ya shafa, misali wanda suka yi wa damfara suka karɓi kuɗi ta hannunsa, shi ya yi musu hanya aka ba da kuɗin. Tsohon gwamnan Kano Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Shi kuma da ya gano cewa damfarar wancan gwamnan Sokoto aka yi na wancan lokaci, Aliyu Magatakarda Wamakko. Shi suka bi da suka aka damfara, aka je ta hannunsa aka karɓi kuɗi. Da sunan za a gina masallaci a harabar wannan Supreme Court ta Najeriya. Aka yi muryar ita mai shari'a. To da aka yi wannan, sai ni kuma labari ya zo hannuna, sai na yi labarin. To shi marigayi Tambari Abin da yake nema a lokacin, so yake akwai wani a chief joji na Kaduna. Shi kuma shi ya nemi alfarma a gurin Tambari cewa ina layin labarin ina faɗa sunansa tunda a Kano yake, kada a yi da Allah ya yi min magana. Da hanyar da za su bi kuma su cin min a kashe zancen, a ba da wani abu, ni kuma na ƙi yadda. To don haka sai aka riƙa bin wannan. Dan kaga su alƙalai, akwai alƙali ɗaya a Kano, babban alƙali ne yanzu, amma dalilin wannan aka sallame shi. Amma duk da na ji an ce yanzu an maida abin ba kora ba, wai an maida shi kamar ritaya. Amma duk waɗannan abubuwan maganganu ne da za a ji su kamar masu hatsari. To ni kuma Allah na tuba, wallahi ba wani abu da zan ji tsoro, ba wai dan na shirya wani abu ba, dan na san cewa ƙarshen abu dai mutuwa. To in ka mutu menene a duniyar ma yanzu? Me ake yi? Me ake yi ma? Ka san an ce dama za a zo lokacin da na raye zai riƙa cewa ma dama shine a cikin wannan kabar. To kusan ko ba a zo ba, an kusa zuwa irin wannan. Za ga rayuwar ko da daɗi dai, za ga wasu abubuwan da suke faruwa ma za ka ji ba daɗi. So wannan shine babban turken da mutane ba su san wannan labarin ba. Da ya zo shi na Kaduna, kaga ya biyo kanta Tambari, shi kuma Tambari sai ta kira na, tunda mutumi na ne, na zo, ni kuma sai na ƙi zuwa. Meanwhile kuma in baka kaga ai alƙalai sun bashi warrant ya kamo ni, shi kuma saboda sanayya ta da shi ya ƙi, kuma saboda ya san cewa ba adalci ba ne abin, sai ya ƙi kama ni. To don haka da ya zo yayi yayi na ƙi zuwa, sai i wannan magana cewa yana wannan 'yan sanda su kamo ni. To daga baya amma bayan ya sauka sai kira ni a waya iya cewa kaga nayi kaza ne kaza ne kaza. Kaga fa a lokacin yake biyan bakina da nasa a waya cewa an ce a kamo ni, amma ya ƙi kamo ni, an ba da warrant. Kaga wannan ne ya tabbatar min cewa ga waɗannan, ashe waccan maganar da lauya ya gaya ashe gaskiya ne. To dai ƙarshe dai sai maganar dai dalilin a wasu mutane manya da suka shiga maganar dai aka bar mu. Amma ni ba wanda ya shiga magana wai domin kar a kama ni, domin dama in ma an kama ni dole a sake ni, tunda ban taɓa kayan kowa ba, ban yi wa kowa komai ba, ba abin da za a yi min illa iyaka a kama ni a tsorata ni, wuce kuma ba zan ji tsoron ba, Allah na tuba, ka gane? To kuma amma ba a ma zo an kama ni ɗin ba, tunda babu inda na je, babu inda ba abin, ba wanda ya zo gidana ya ce ya zo kama ni, kuma ban je ko ina ba. Ina Kano, kuma duk abin da nake ban fasa ba, ina zuwa ofis ina ci gaba da harkokina. To wannan kaga ƙalubalen wannan abin kenan. Magana ce doguwa da take buƙatar topic na musamman, amma dai ainihin abin da ya faru kenan. Kuma ni sai da na samu takardar da tsohon gwamna ya rubuta da hannunsa ta yin ƙorafi akan wancan abin, sannan na samu ƙargin don yin labarin. Kuma a lokacin ba zan mance ba, Allah ya ji ƙan a tsohon attorney general na jihar Kano, wanda kuma shine lauyan Malam Ibrahim Shekarau a lokacin, wannan a marigayi Barista Aliyu Umar San. A lokacin da ya ji ana magana ai an ce za a kama ni waye, ya kira ni a gabana i typing ɗin wasiƙar da ya rubuta da sunan malam, ya ɗauko ta ya ce ungo, ya ce Allah ya tsine wanda ya fasa kama ka. To irin waɗannan abubuwan ƙalubale ne da yawa da za ka ga ba kowa ne ma zai jure ya shiga ba. Amma idan ka sa Allah a gabanka, ka kuma tabbatar da cewa ba za ka yi kowa sharri ba, to sai ka ga Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka. Ba kuma ina nufin cewa na fi kowa gaskiya ba ne. Eh, ba ina nufin kuma cewa a'a ni 100% mai gaskiya ba ne. Amma dai abubuwa da yawa suna faruwa kuma Allah yana shigowa lamarina, Allah yana kare ni, na san wannan. Akwai abubuwa da yawa na san in yi na ne wallahi ba zan tsallake ba. Amma sai ka ga sun zo sun tafi, Allah ya kiyaye ni, ya kare ni, ya fitar da ni. To, ka san in ka ce nasarori shi ma magana ce da za a iya cewa a mai harshen damo ko kuma harɗaɗɗiyar magana ce. Nasara, in ka ce nasara, wataƙila in na samu kuɗi ma nasara ce. Wataƙila in na ƙara girma nasara ne. Ka ga dai na farko a aiki, na fara aiki tun daga mataki na ɗaya har na kusa ƙurewa. Ma'ana a Freedom na fara aiki, banda aikin Deutsche Welle ban yi aiki a ko'ina ba sai kuma koyarwa da na taɓa yi. Amma na yi rising daga reporter har na kai matsayin manaja. Manaja ɗin ma kuma na news haɗe da current affairs. Wannan nasara ce, alhamdulillah. Kuma a dalilin aikin nan Na ceto mutane da yawa da ban san adadinsu ba daga wani yanayi da suke ciki. Babban magana da nake alfahari da ita shine an taɓa zuwa an sa an waya wasu marayu fin ƙarfi suna mutsi mutsinsu, an iyayensu sun mutu sun bar musu gado na kuɗi da yawa, amma wasu alƙalai suka haɗa kai suka cinye wannan kuɗin. Allah ya taimaka na ji na samu wani labarin, na riƙa bi yaran suka riƙa zuwa nan har aka zo aka fitar musu da kuɗinsu. Har yanzu kuma suna nan muna zumunci da su, duk sun girma. To kaga wannan ita ma nasara ce da ba zan mance da ita ba. Yanzu haka sun maida ni wani ɗan uwansu. Banda wannan akwai abubuwa da yawa. So in kuma ka ajiye wannan, za ka ga na shiga cikin manyan mutane wanda wataƙila ba don aikin alfarmar aikin ba, ba zan iya gogayya da su ba. Na yi tafiye-tafiye kamar yadda na gaya maka, na je Jamus na yi training, na je France a ƙasashen duniya, na je Netherlands, na je ƙasashe da yawa waɗanda wataƙila ba don alfarmar aikin ba da ba zan je ba, kuma dukkaninsu babu wanda na je shaƙatawa. Yanayin aiki ne ya kai ni. Sannan ka ga a dalilin aiki na taɓa na fara zuwa na sauke farali. Kaga wannan ma ai nasara ce a rayuwata. Sannan na zo kuma alhamdulillahi, rayuwata sai dai in gode wa Allah. Babu abin da zan ce sai dai in gode wa Allah kuma in ci gaba da yi wa magabatan mu addu'a Allah ya gafarta musu. Mahaifiyata kuma Allah ya ƙara mata lafiya, kuma tana nan ina alfahari da ita, tana yi min addu'a ko da yaushe, kuma ina ganin tasirin addu'o'inta. Burina ai kaga burina al'umma ta samu sassauci daga waɗansu daga cikin halin da suke ciki, kuma mutane su fahimce ni, masu sauraron mu su riƙa fahimtar mu, su riƙa gane kuma cewa ko mun karkata wani gurin ba muna karkata 100% ba ne. Duk wanda abu ya kama tsamagiyar kan hanya muke fyaɗe yaro fyaɗe babba. Kuma duk abin da baka gani baka fahimta ba kar ka yi saurin yanke hukunci a kansa. Sannan kuma ina da burin ganin cewa Najeriya ta zama ƙasar da muke mafarkin ta zama. Duk waɗannan abubuwa da muke gani na jarraba, na rashin fahimtar gaskiya ga shugabanninmu, in Allah ya yarda babban buri na Allah ya sa wataran mu ga mun samu Najeriyar da muke mafarki, Najeriyar da muke da burin cewa Najeriya ta zama ƙasa kamar irin ƙasashen da muke guduwa mu tafi mu zauna ko muke da burin mu gudu mu zauna. Amin ya rabbal alamin, ni ma na gode sosai.